Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Labarinsu kashi na 23. Cike da mamaki Jadda take kallanta. Wai yaushe ma Michelle ɗin ta yi hankali har haka? Kamar ma ba ita ba. Ko da yake, ai an ce aure na gyara mutum, sannan yakan sa mutum ya nutsu. Ba za ki biyo ni ba kenan? Ba zan bi ki ba. Ya fiye min alkhairi na zauna a gidan nan. Ko da Aliyu zai riƙa dukana ne, da daina biki mu tafi Maiduguri. Balantana kuma ba wani abu da mijina ya rage ni da shi. Ko me nake buƙata cikin gaggawa yake samar min da shi. Bayan haka kuma ina son mijina. To me zai sa na biki? Kin yi da ‘yar halak. Jadda na faɗin hakan ta juya a fusace ta bar gidan. Wasu hawaye masu ɗumi suka shiga saukowa Michelle akan kumatu. Wai yaushe rayuwarta za ta saiti ne? Yaushe ne ita ma za ta samu dawwammamen farin ciki kamar kowa? Hannu ta ji ya kewaye ta daga baya, sannan ta ji saukar haɓarsa akan tsakiyar kanta. Kafin ya ƙara janta jikinsa, ba shiri wani kuka mai ƙarfi ya kubce mata. Ta sake shi kuwa, kuma cikin gaggawa ta juya ta kwantar da kanta akan ƙirjinsa. Hannayenta suka kewaya ta bayansa, sannan ta ci gaba da yin kukanta mai sauti. Guli ya ɗora haɓarsa a kanta, sannan ya shiga shafa kanta da hannunsa na dama, hannunsa na hagu kuma yana shafa bayanta. Shh, teddy bear, komai zai wuce, komai zai wuce. Haka ya ci gaba da nanata mata a kunnenta, yayin da ita kuma ta ci gaba da rera kukanta a cikin jikinsa. Don kuka ne irin wanda ta jima bata yi ba, ba ma za ta iya tuna rabon da ta yi irinsa ba. Ko a lokacin rasuwar Abubakar hawaye kawai ta yi, amma kuka irin wannan bata saba yinsa ba. DOC, Douglas Crescent, Kaura District, Game Village, Abuja. Raja. Kamar kullum, yau ma yana zaune daga balkoni ɗin ƙofar shiga gidan. Ya saka ƙofar gate ɗin a gaba yana ta kallo. Ya tsinduma cikin kogin tunanin da ya saba shiga yana ta linƙaya a ciki, ba tare da sanin madafa ko kuma gaɓar da igiyar kogin za ta kai shi ba. Zaid, muryar Roda ta kira shi, hakan yasa ya juya ya kalle ta. Na samo adres ɗin asibitin. Bai san me ke faruwa a kansa ba a lokacin, amma shi dai kawai yana fatan ina ma zai limshe idanunsa ya buɗe ya tsinci kansa a cikin asibitin. Wani irin gudu yake da motar wanda ya wuce na hankali. Shi da Roda ne, wadda ta saka ido tana kallonsa kawai. Yadda yake gudu da motar kai kace ce masa aka idan ya tafi a hankali duniyarsa ce za ta tashi ba tare da ya ji ya cimma abin da yake son gani ba. Cikin wasu 'yan mintoci sai gasu sun iso Vinka Hospital. Sunan Rabi'a, Raja ya faɗi cike da ƙaguwa yayin da suke tsaye a reception. Sai kai kawo yake. Roda ta dafa kafaɗarsa cikin son kwantar masa da hankali ya fa ƙirga, amma san baya fahimtar me take shirin faɗi. Zaid Aliyu, da sauri suka jiyo daga shi har Roda don ganin mahalukin da ya kira shi da wannan suna. Bisa ga mamakin su, sai ya ga wani abokinsa ne da suka yi jami'a tare. Ba kwas ɗaya suka yi ofirin ba, amma sukan haɗu a cikin makaranta. Dole yana cikin wani hali sai da yi wa abokin nasa murmushi, haɗi da miƙa masa hannu suka gaisa. Me ya kawo ka asibitinmu? Abokin mai suna Huzaifa ya faɗa. Raja ya ɗan sosa kansa. Wata mara lafiya muke nema. Bai ko rufe bakinsa ba, receptionist ɗin ta ce ku yi haƙuri ranka ya daɗe, amma ba mu da mara lafiya mai wannan suna. Raja ya girgiza kansa. Kuma an tabbatar muku da tana nan? Huzaifa ya tambayi Raja. Raja ya gyaɗa kansa a sanye. Daga majiya mai ƙarfi muka samu labarin, kuma an tabbatar mana da tana cikin asibitin nan. Mu je ofis ɗina, wataƙila akwai wani taimako da zan iya maka. Daga haka kuma suka ɗunguma zuwa ofis ɗin Dr. Huzaifa. Wuri ya nuna masa suka zauna, sannan shi ma ya zauna yana tambaya su. Kamar yaushe kuke ganin an kawo ta nan? Sati 3 baya haka. Roda ta bashi amsa. Sai ya gyaɗa kansa yana ɗaukar wayarsa. Ya yi kira. Kuma bayan wani lokaci sai ga wata nurse ta shigo hannunta riƙe da files. Dr. Huzaifa ya karɓi file ɗin yana kallon fuskarta. Ɗakin nan kika shiga ba? Ya tambaye ta saboda ganin yadda idanunta ya jazir, alamun dai ta yi kuka. Sai nurse ɗinta sun kuya da kanta ƙasa tana wasa da yatsunta. Sakina, ya kira sunanta, hakan yasa ta ɗago da kanta ta kalle shi. Suno zan faɗa miki ki daina shiga ɗakin nan. Idan har za ki riƙa shiga damuwa irin wannan, menene amfanin zuwa ganinta? Na kasa iya hana kaina, dakta. A duk sanda zan shiga na duba ta sai na zubar da ƙwalla. Huzaifa ya miƙa Raja file ɗin, wanda ya kafe su da kallo. Ki je kawai, za mu yi magana daga baya. Ta gyaɗa kai sannan ta fita daga ofis ɗin.
Akan wa kuke magana? Raja ya tambaya hannunsa riƙe da fayil ɗin da Huzaifa ya miƙa masa. Wata mara lafiya ce aka kawo ta asibitin nan sati 3 baya. Wallahi abin tausayi. Wasu ne suka mata fyaɗe sannan suka cillar da ita a hanya. Mutanen kusa da mu ne suka kawo ta nan sati 3 kenan, amma babu wani nata da ya bayyana. Wannan fayil ɗin yana ƙunshe da bayanai kaf na marasa lafiyan da aka karɓe su a asibitin nan a tsakanin sati 3 da suka wuce. Ku duba, wataƙila za ku iya samun wanda kuke nema. Ya ƙara shi yana masa bayani kan abin da ya sa suka biyo shi. Amma sam Raja bai fahimci zancensa na biyu ba. Wannan magana tasa ta farko ita ce ta sa hankalin Raja a kwalba ta kulle. Don zuciyarsa ce ta hango masa dacewar bayanan da aka basu da kuma wanda shi Huzaifan yake faɗa. To ko dai ita ce, amma ta ya za a yi hakan ta kasance? Ina ne ɗakin mara lafiya? Raja ya tambaya yana kallonsa. Har Huzaifa zai ce wani abu, sai kuma hoton fuskar yarinya ya haska a cikin kansa. Ranar da ya shiga ɗakin don duba ta, ya kalli fuskarta. A lokacin ya ga kamar ya san fuskar ta a wani wuri, duk da ɗinkin da aka mata a gefen fuskar tata, amma ta masa kama da wani wanda ya sani. A yanzu da Raja yake zaune a gabansa, sai fuskar tata ta haska a cikin kansa, haɗi da tata fuskar. Nan ne, Huzaifa ya faɗi yana nuna masa ƙofar ɗakin. Raja ya juya ya kalli Roda, zuciyarsa na doka a kunnuwansa. Ƙafafunsa suka masa nauyi, dan ji yake kamar abin da yake zargi ne zai tabbata. Kamar mara lafiya haka ya kai hannunsa ya kama ƙofar ɗakin ya murɗa. Tura ƙofar ciki ya sannan ya shiga. Idonsa kyam akan yarinyar da ke kwance akan gadon marasa lafiya. Ga wasu na'urori ɗaure a jikinta, kuma babu sautin da ke tashi a ɗakin sai na na'urorin. Duk da wani irin fari da ta yi, da ƙaton yankan da ke gefen fuskarta, duk da gashin kanta da ya alamar kamar an yanke, duk da yadda fuskarta ta yi wani irin fayau kamar wadda ta mutu, duk da yadda idanuwanta suke a rufe kamar gawa, bai hana shi gane ta ba, kuma ƙwaƙwalwarsa na gane ta, ta hankaɗo masa bayanan Huzaifa na ɗazu. Wata mara lafiya ce aka kawo ta asibitin nan sati 3 baya. Wallahi abin tausayi. Wasu ne suka mata fyaɗe sannan suka cilla da ita a hanya. Mutanen kusa da mu ne suka kawo ta nan. Sati 3 kenan, amma babu wani nata da ya bayyana. Nan take ji wata irin ƙara a ƙirjinsa kamar ta tashin bom. A sanda kalaman suka tsaya, a lokacin ne ƙafafunsa suka ɗauki rawa, haka ma hannayensa. Hatta da bakinsa rawa yake. Duniya ta masa wani irin shiru, sannan duhu ya mamaye injinan ganinsa. Fyaɗe, fyaɗe, fyaɗe. Ita ma? Kenan ita ma sai da aka samu wani aikata mata wannan zaluncin? Me yasa haka? Me yasa ƙaddararsa take zuwa a haka? Me yasa tarihi yake shirin maimaita kansa? Me yasa? Me yasa? Me yasa? Number 234, FF Estate, Gwarinpa, Abuja. A fusace Jadda ta shigo cikin gidan tana faman bambami kamar wadda ta zauce. Hajara na zaune akan kujera tana taunacin gama haɗe da latsa wayarta. Ta bi Jaddan da wani ɗan iskan kallo kafin ta ci gaba da kallon wayarta. Daga gefenta kuma Fahima ce zaune tana wasa, yayin da Hamad ke zaune akan dining yana cin abinci. Wallahi wannan yaron da aka aura Hafsa ya ɓata ta. Yo in ba haka ba, ta ya za a yi na je na ce ta taho mu tafi, amma ta ce ba za ta zo ba? Wataƙila ma shanye ta yi. Haka ta dinga sambatu har ta kai ɗakin da yake a mazaunin nata. Ta riga ta yanke shawarar barin garin a yau, don babu abin da za ta zauna ta yi a Abuja. Tun da wadda take zaune don ita ta ƙi yadda ta biyo ta. Duk da wahalar da ta sha kafin ta samu adireshin nata. Kuma ta riga ma ta yi shawarar datse kowace alaƙa da ke tsakaninta da Michelle ɗin. Tunda ita ba ta da mutunci, waye ta ‘yar daɗi miji. Tunda ta zaɓi zama da shi ga fili ga mai doki, su kuwa kawai ta rage. Kuma Allah ya ba ta sa'a, amma ita dai Michelle kam ko a lahira. Number 181, Guzape, Abuja, ƙarfe 7:55 na yamma. Gashi, muryar Kuliya ta faɗi, Hassan da yake miƙa Michelle wani ɗan ƙaramin bol da ke ɗauke da yankakkiyar albasa. Rai a cunkushe Michelle ta kai hannu ta karɓa, sannan ta juya akan stove. Ta buɗe murfin tukunya da take dafa jollof ɗin shinkafa, ta zuba albasa, sannan ta rufe murfin tukunya. Ta ajiye bol ɗin ta shiga wanke hannunta a sink. Kuliya ya ci gaba da kallonta yana nazarin yanayinta. Tun bayan da suka yi wannan faɗan da Jadda bata dawo daidai ba, kuma saboda ya san tana cikin yanayin damuwar ne saka shi dawowa gida da wuri, amma duk da haka sai ya iske ta cikin damuwar. Ko bayan da ta gama wanke hannunta, sai ta ci gaba da tsayuwa a jikin sink ɗin. Ta shiga karanta wasiƙar jakin da bata da ranar ƙarewa. A hankali Kuliya ya isa bayanta, sannan ya saka hannayensa ya kewaye ƙugunta. Ya janyo ta baya tare da manna ta a jikinsa. Michelle ta rintse idanta, Saboda wannan sanyin da ya fara shiga kowace ƙofa ta gashin jikinta. Me yake damunki? Sai da ta buɗe idonta, ta soma kallon garden ɗin gidan ta window da ke kusa da sink ɗin, amma bata ce masa komai ba. A hankali Kule ya sunkuyo da kansa zuwa kafaɗarta, sannan ya manna mata peck a wuya, wanda ya sa ba shiri ta damƙe bakin sink ɗin. Me yake damunki? Ya tambaya wannan karan a cikin kunnuwanta, kuma ƙasa-ƙasa, wadda ta sa Michelle ɗin saurin juyowa a cikin hannayensa tana kallonsa, hannayenta akan kafaɗinsa, idanta akan kyakkyawar fuskarsa. Peck ya mata a goshinta, hakan ya sa ta limshe idanta. Me yake damunki? Ya kuma tambaya a karo na uku, yayin da goshinsa ke kara a nata, hancinsa na kan nata. Bisa ga mamakinsa sai ya ga ta fara hawaye. Da sauri ya zara hannayensa daga jikinta, ya dawo da su kan fuskarta yana share mata su. Baki yarda da ni ba ne? Ta girgiza kanta da sauri. Na yarda da kai, na yarda da kai sosai. Wataƙila ma sama da yadda na yarda da kaina. Ina cikin damuwa saboda rashin ganin yayata. Yau ma bata zo ba. Jikina yana bani cewa tana cikin matsala. Kuliya ya girgiza mata kai yana cije leɓensa tare da share mata ƙwallon da take bin fuskarta. Ashe kenan hasashensa bai zama gaskiya ba. Ba abin da suka yi da Jadda ba ne a ranta. Damuwar Rabi ce a ranta. Insha Allah tana cikin hali mai kyau. Ki kyautata mata zato. Da yarda Allah zan nemo miki ita. Wannan alƙawari na ne. Kamun alƙawari? Ta tambaya muryarta a raunane. Kuliya ya gyaɗa mata kai yana ci gaba da share mata hawayen. Kwanciya ta a jikinsa tana sakin wani kukan. Shi kuma ya gyara mata riƙo a cikin jikinsa. Kina so mu yi faɗa? Ta girgiza kanta. Hakan ya sa jikinsa motsawa saboda kan nata da ke kwance a ƙirjinsa. Ya ɗaga kafaɗarsa yana faɗin, to ki daina kuka. Ke fa kina da ƙarfin zuciya. You are so strong, teddy bear. So don't cry. Sai ta gyaɗa masa kai. Sautin tafasa tukunya ne an karar da su girkin da suke, don dukansu ma sun manta da girkin. Hakan yasa da sauri Michelle ta fice daga jikinsa ta koma jikin stove ɗin. Shi kuma ya koma ya zauna akan kujera yana kallonta. Vinka Hospital, number 12, Remcon Street, Kubwa, Abuja. Raja. Zaune yake akan kujerar da ke kallon gadon marasa lafiya na ɗakin da aka kwantar da Rabi'a. Bayansa jingine da jikin kujerar, yayin da ƙarfen da aka saka drip ɗin da aka saka masa yake aje a gefensa. Hannunsa na dama kuma yana sakale da allura da ke aiki a drip ɗin zuwa cikin jikinsa. Wannan limsassun idanun nasa suna kallon Rabi'a da ke kwance akan gadon. A ɗazu su maye har sai da aka ƙara masa ruwa, kuma yana farka ya fito daga ɗakin da aka kwantar da shi, ya dawo nan ya zauna. A hankali wata ƙwalla ta gangaro daga idanunsa bayan da ya tuna irin gararin rayuwar da take ciki. Yanzu kuma ga wani baƙin tabo mai matuƙar muni da ta ƙara samu. Amma alƙawari ya yi wa kansa na babu abin da zai hana shi aurenta. Ko da sama da ƙasa za ta haɗe, ko da duniya ce za ta tashi, ko da kuwa aurenta shine abu na ƙarshe da zai yi a duniyan nan. Ba fyaɗe, kasa ƙarasa kalmar ya a ransa. Da haka kawai ya tsallake ta ya tafi tunaninsa na gaba. Ko da cuta mai karya garkuwar jiki ce da ita, ba za ta hana shi aurenta ba. Wani irin so yake mata da ya wuce soyayya kawai. Sai dai soyayyar haɗuwar jini. Kasancewar ta ɗaya daga cikin ahalinsa shine ya ƙara ninka soyayyarta a ransa. Ganin ruwan da aka saka masa ya ƙare, ya sa ya kai hannunsa ya cire allura. Sannan ya manne wurin da filasta saboda kada jini ya zubo. Ya miƙe, duk da yana jin jikin nasa babu ƙwari sosai. Amma haka ya taka a daddafe har ya isa jikin gadon da Rabi ake kwance kamar gawa. Ya zauna a gefen gadon yana kallon fuskarta. Sannan ya kamo hannunta na dama wanda ke sakale da clip na wata na'ura da ke jikinta. Hannunsa ya saka cikin nata ya damƙe. Dubansa ya dawo kan fuskarta, wadda yanzu ta sauya siffa daga tata ta da, sakamakon wani yanka da ke gefen fuskar nata na hagu. Ɗinkin da ya ga an yi wa raunin ya saka ya fahimci girmansa, ga kuma yadda fuskar ta ɗan tattare daga gefen hagu saboda yankan da aka mata. Amma duk da haka kamannin fuskarta ba su sauya ba. Sai kuma gashin kanta da ya kula kamar sun rage mai tsayi. Duk da bai taɓa ganin gashinta ba, amma yana da yaƙinin cewa gashin kan nata ba haka yake ba, kuma ya fahimci kamar saboda raunukan da ke kanta ne aka rage yawan gashin. Idanuwanta a rufe, fatar bakinta ta yi fari sol. A kallo ɗaya idan kai mata sai ka ce matacciya ce. Shi kansa ba don Huzaifa ya tabbatar masa da tana raye ba, da ba zai yarda tana da ran ba. Jikinta na sanye da riga asibitin wadda take blue color, sai farin bargon da aka rufe mata rabin jikinta da shi. Ya tuna yanayin murmushinta, ya tuna sanyin maganarta, ya tuna nutsuwarta, ya tuna hankalinta, Ya tuna yadda take kallonsa da idanuwanta masu kama da na Aliyu. Ya tuna komai a kanta. Hatta da ranar da ya fara ganin ta sai da ya tuna. Idansa ya rintse a sanda hoton fayil ɗin da ya buɗe a ɗazu ya dawo masa a cikin tunani. Wai mutum biyar ko sama da haka ne suka yi mata fyaɗe. Sannan bayan haka ma har da raunuka a cikinta. Ga kuma dukan kanta da aka yi, wanda shine makasudin shigarta doguwar suma. A hankali ya buɗe idanun nasa, wanda ya ja kamar sabon barkono. A daidai lokacin Roda da ya aika ta shigo ɗakin. Ya juya ya kalle ta a sanda take ƙarasowa ciki. Sai kuma ya ɗauke kansa yana dawowa da dubansa kan Rabi'a. Ya ɗaga kafaɗarsa kafin ya ce, "Me kika gano?" Ya tambaya cikin wata murya mai ɗaci. Roda ta haɗiye yawu sannan ta ce, "Na yi magana da waɗanda suka tsince ta a lokacin, kuma su ne suka kawo ta wannan asibitin. Amma su sun ce a gefen hanya kawai suka ganta nannaɗe cikin bargo. Ko tufafi babu a jikinta." Raja ya rintsa idonsa, jikinsa har karkarwa yake, ga kuma hannun Rabin da ya ƙara damƙewa a cikin nasa. Allah ne kaɗai san yadda zuciyarsa ke tafarfasa. Shi kansa yana mamakin yadda yake iya riƙe kansa a wannan lokacin. Amma shi ya riga da ya san kansa. Baya iya ɗaukar ɓacin rai. Yakan jima ransa bai ɓaci ba, don ba komai ne yake ɓata masa ran ba. Amma idan har ransa ya ɓaci, to na kowa ma kan iya ɓaci. Bargo? Ya tambaya yana ɗan juya da kansa ya kalle ta. Eh, bargo. Kuma sun ce wataƙila ma akan bargon aka haike mata, don sun ga alamun kamar hakan a jikin bargon. Yanzu kan miƙewa ya tsaye, kuma ba tare da ya damu ba ya nufi kan wata chest drawer. Ya kai hannunsa ya yi fatali da kayan kai. Garan abubuwan da suka fashe sai da suka razana Roda. Da gudu ta kansa ta riƙe shi. "Zaid, Zaid, Zaid, ka nutsu, ka nutsu kaji." Ta faɗi hawa yana mata zuba yayin da take bubbuga kafaɗarsa. Ƙofar ɗakin aka turo, wata nurse ta leƙo da kanta. "Lafiya kuwa?" Roda ta juya ta kalle ta. "Lafiya, mun gode, za ki iya tafiya." Nurse ɗin ta taɓe baki tana jan ƙofar. Dama wucewa ta zo yi ta ji ƙara. Shi ya sa gulmarta ta motsa har ta kai ta ga leƙowa don ta ga me ke goyin. "Ka nutsi kaji," Roda ta faɗa tana shafa ƙirjinsa. Shi ko sai wani huci yake kamar wani zakin da ya je farauta bai samu komai ba. Ta kama hannunsa ta zauna da shi akan kujera, ta ci gaba da shafa kansa. Idansa ƙyar akan Rabi, yayin da wani abu mai ɗaci yake kai kawo tsakanin maƙogaransa da bakinsa. Ga wani ɗaci da zafi da ransa yake masa. Ji yake kamar wuta ce ke ci a ƙirjinsa, kamar wanda aka tsire zuciyarsa a tukubar tsire. "Gashi, karɓi ka sha." Kansa ya ɗan ɗaga ya kalli Roda da ke miƙa masa kwaf ɗauke da ruwa. Ya karɓa ya sha, a lokacin da ita kuma Rodan take zaune a kusa da shi. Ta kai hannunta ta share hawayenta. "Wannan ba shi ne mafita ba, Zaid. Kamata ya a ce ka yi tunanin mafita, ba wai fusata ba. Akwai ranar da za mu huce haushinmu akan duk wanda suka aikata an mata haka." Ya juya ya kalle ta yana ɗaga kafaɗarsa ta dama. Mafita. Tabbas tana da gaskiya. Haka ya kamata a ce ya kasance. Kamata ya a ce ya nemo wata mafitar da za su iya kama masu laifin. Dan a nan mai laifin ba ɗaya ba ne ko biyu, mutum biyar ake zargi, wataƙila ma sama da haka. Hannunsa na dama ya dunƙule ya ɗora a bakinsa, sannan ya rufe idanunsa don samun nutsuwa, ta yadda zai yi tunani mai kyau. Kusan shuɗewar mintuna 10 sannan ya buɗe idonsa. "Shin kin tambaye su da bargon suka kawo ta?" Roda ta ɗan kalle shi. "Idan ba da bargon ba to ta ya za su kawo ta nan ɗin?" Correct. Makamar mu ta farko kenan. Ke tambayi mana Huzaifa. Shin har yanzu wannan bargon yana nan? In har yana nan, to wannan bargon shine madafar mu. Ta hanyarsa za mu iya kama masu laifin. Ok. Raja ya juya ya ƙara mai da idanunsa kan Rabi'a. Wallahi, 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 Roda, idan har na kama mai laifin nan, ba zan sassauta masa ba. Sai na tabbatar da na gana masa azabar da tun da uwarsa ta kawo shi duniya ba a taɓa masa ba. Sai na tabbatar da ya yi wata ɗaya ba tare da ya ga hasken rana ba. Sai na tabbatar da ya kwana a cikin fitsarinsa. Sai na tabbatar da bai ƙara kusantar macen da bata halatta a gare shi ba. Sai na ɗaiɗaita rayuwarsa. Wannan alƙawari na ne. Tarƙa shi. Har na tausaya wasu Usi. A can gefe ɗaya, Kuliya ya yi matarsa alƙawarin cewa zai nemo mata Rabi'a, kuma nemo Rabi'a yana nufin ya gano abin da aka yi mata. Gano abin da aka yi mata yana nufin ɗaukan mataki a kai. A gefe ɗaya kuma ga alwashin Zaid. Lallai, bana su Usi sun ɗebo ruwan dafa kansu. Shin, Menene makoma Rabi'a? Ya tsakaninta da Zaid za ta kasance? Kar ku manta, a gani na ƙarshe da ta masa, ya harbi wani ne. To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.